Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da sake dawowa cikin wannan littafi domin ɗaurawa da karatunmu na koyon Larabci. A haɗuwanmu na baya, mun ƙarƙare darasin da aka yi wa take da al'ajinas. A darasi na uku mun tattauna al'ajinas, a darasi na huɗu ma mun tattauna al'ajinas. A wannan karo za mu shiga darasi na biyar, wato addarasul khamis, wadda aka yi wa take da alhayawanat, wato dabbobi. Shi ma wannan darasi yana da kashi na biyu. Wannan shine kashi na farko wadda za mu fara a yau, wadda zai tattauna dabbobi masu ɗauke da sunaye ɓangaren maza. Insha Allahu za ku fahimta idan muka shiga cikin darasin. Da farko malam ya ce, arnabun, zomo, jamalun, raƙumi, hisanun, doki, himarun, jaki, kharufun, rago, dikun, zakara, da'nun, tunkiya, ƙwairun, tsuntsu, kalbun, kare, ma'izun, bunsuru. A wannan gaba malam ya ce, al-istifham bima hadha, wato neman sani da faɗin ma haza. Idan aka ce ma haza, ana nufin menene wannan. Idan ba ku manta ba, a ɓangaren al'ajinas, wato jinsin ɗan adam, mun tattauna al-istifham biman haza da kuma al-istifham biman hazihi. Kenan shi ɗan adam mai hankali idan za a nemi sanin shi cewa ake yi man haza in dai namiji ne, idan kuma ta mace ce sai a ce ma hazihi. To su kuma dabbobi da duk wani nau'in abu mara hankali cewa ake yi ma haza idan za a nemi sani gare shi, duk da cewa su ma akwai ɓangaren da ake ce ma hazihi. Amma yau kamar yadda na ce muna tattaunawa akan dabbobi ne masu ɗaukan jinsi na namiji, don haka idan za a nemi saninsu cewa za a yi ma haza. Idan muka iso ɓangare na biyu a cikin alhayawanat, za ku ji kuma ya ake neman sani ga ɗaya ɓangare na dabbobin. Da farko malam ya ce, ma haza, menene wannan? Haza arnabun, wannan zomo ne. Ma haza, menene wannan? Haza jamalun, wannan raƙumi ne. Ma haza, menene wannan? Haza hisanun, wannan doki ne. Ma haza, menene wannan? Haza himarun, wannan jaki ne. Ma haza, menene wannan? Haza kharufun, wannan rago ne. Ma haza, menene wannan? Haza dikun, wannan zakara ne. Ma haza, menene wannan? Haza ba'nun, wannan tunkiya ne. Amma a Hausance ita tunkiya na ɗaukan jinsin mace ne, don haka idan aka ce ma haza, menene wannan? Haza ba'nun, wannan tunkiya ce. Ma haza, menene wannan? Haza ƙwairun, Wannan tsuntsu ne. Ma hadha? Menene wannan? Hadha kalbun. Wannan kare ne. Ma hadha? Menene wannan? Hadha ma'izun. Wannan bunsuru ne. Da haka muka kawo ƙarshen darasi na biyar, insha Allahu a darasi na shida, wadda shi ma ɓangare ne na biyu na alhayawanat. Insha Allahu za mu tattauna ɓangaren dabbobi masu ɗaukan jinsin mace. Idan muka iso za ku gane bambanci da wannan darasi da muka yi. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sunana Muhammad Kabir Abdulaziz. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.